Hassada da malamai ta yi yawa. Haka kawai mai karantar da addini hula idan ya canja, wani ya zama damuwa gare su. Amma a layin anguwarsu akwai wanda ko NECO bai ci ba, kuma ko Fatiha bai iya ba, kuma duk shaidanci anguwar shi yake yi. Ba hula ba, gida ma ya canja babu wanda ya damu da shi. Amma shi mai addini wai shi aka rena. Muna wani society da mutane sun ɗauki hassada da jama'ar da ke ƙoƙarin sai sun kai su aljanna. Shi fa mutum ƙoƙari yake karantar da kai aljanna, wai shi kake hassada da shi. Ni abin da na fahimta, experience ne, wallahu alam, mafiya yawa masu gaba da karantar da malaman da ke karantar da addini, mafiya yawa hassada ke damunsu, cewa malaman sun fi iyayensu daraja. Duk wanda ka ga ɗabi'arsa zagin malamin addini ne, ka yi ƙoƙari don ka ƙara ilimi, in ka je anguwarsu ka duba yayi babansa yake. In ka duba kamala, za ka samu babansa bai kai kashi 1 cikin 100 mai karantar da addinin da yake zagi ba. In ka ɗauki karatun addini, sai ka ga malamin duk zuriyarsu zai iya karantar da su har su koma zuwa ga Allah ba su gama ba. In ka ɗauki karatun zamani, duk gidansu babu wanda ya yi abun kirki ko a digiri, balle masters, balle PhD. To malamin addini an ce Dr. Ibrahim ya yi karatu, kuma in ka gan shi wayayye ne, to sai ya ga me yasa ba zai tsole wa Ibrahim Sa'ada ido ba, Dr. Ibrahim Sa'ada ba zai tsole masa ido ba, misali ne. Kuma in an ce daraja ne, shi wanda yake zagi malamin sai mutum 100 sun gaishe shi a cikin taro gabanin a gaida babansa. To mafiya yawa ƙiyayya ce da hassada, yaya aka yi wane ya fi babana? In ku ya musu, ka ce to ya ɗauko babansa ya zo da wajen malamin a gwada su a gaban jama'a ga waye fi wani, a gwada kamalarsu, a gwada ilimin addininsu, a kwatanta ilimin zamaninsu, a duba wayewansu, a duba mutuncinsu a society. Jama'ar da suke kowane taro su yi hukunci, sai kaga ba wanda ya san babansa yana wurin. To wannan ita ce hassadar. Ai irin ta aka yi wa fiyayyen halitta. Yahudu a cikinsu ba babansu aka ba wa annabin ƙarshen zamani ba, sai suka buɗe hassada da shi. To wannan sunna ce ta mutanen banza, ƙin masu addini. Amma in ba haka ba, duk cikin society masu karantar da addini, ni a wurina sun fi kowa aiki. Yau idan muna aikin gwamnati, in kai ritaya kana da fansho, ana ba da gratuity, ana ba wa civil servant, ana ba wa malamin jami'a, malamin sakandare ma yana da shi. Kusan kowa a society biyansa ake yi, amma limamin anguwarku ba mai biyansa. Yau idan ya rasu, ba wanda zai ba iyalansa fansho ko gratuity. Wani a gidan haya yake. Akwai malaman addinin da zuciyarsu yanzu sai an sa roba suke iya jan iska. Duba rasuwar da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yayi, shekara nawa yana fama da ciwon zuciya. Yau ya rasu ya bar mata huɗu da ya kada. In ba abokanansa masu addini da masu damuwa, ya kula da su? Inda wani babban ma'aikacin gwamnati ne, za ga to yanzu gaba ɗaya da salarin sa yake tafiya. Permanent secretary fa yi ritaya, in akwai perm sec ya haƙuri, na sa akwai su a nan baya. Idan fa yayi ritaya, da albashinsa yake tafiya. Duk abin da ake bashi yana ofis. A retirement ma zai tafi da kuɗinsa 100% cif cif. Amma malami har ya koma zuwa ga Allah bai ma da albashin kirki, in ma yana da shi, balle ya yi ritaya kuma a bashi, balle ya rasu a kula da bayansa. Kuma a haka wai su suka tsole mana ido. A duk society, duk zaluncin da ake yi da kama karya, wai malami shine ya dame ka, wai ya canja hula, ya canja riga. Ba da Allah, me a hula da riga? Za a je aljanna da ita ne? Allah ta'ala shi samu wanye lafiya.